Da yawa daga cikin mutane na yi mana tambaya akan karatun tajwidi. Suna tambayar mu cewa shin malam, ba ku da makaranta ko tsarin karatu online wanda ake karatun tajwidi zalla? Sai mu ce albishir zuwa gare ka insha Allah, ko albishir zuwa gare ki. Duk mai buƙatar yin karatun tajwidi na Alkur'ani mai girma, sai mu ce ga dama ta samu. Alfasaha Institute Online ta buɗe karatun tajwidi wanda za a gabatar da shi a group na WhatsApp. Karatun tajwidi ne za a yi zalla jama'a. Karatun tajwidi tun daga kayan mana ahkamul at-ta'awud wal basmala, hukunce hukunce a'udhu bismillah, irin su ahkamun nunu sakina wat tarwin, irin su izhari, irin su idgami, irin su iqlabi, irin su ikhfa'i, irin su qalqala, irin su tafkhim, irin su abin da ya shafi makharijul huruf da sauransu. Da haka duk wani ɗalibi ilimi mai karatun Qur'ani da yake sha'awar yin karatun tajwidi zalla, sai mu ce ga albishir zuwa gare shi. An tsara makaranta online ta hanyar group na WhatsApp wanda za a yi karatun tajwidi insha Allah zalla, wanda za a yi karatun littafin Kitabu Tajwid ne. Kitabu Tajwid shahararren littafi ne wanda ya shahara akan tajwidi. Ka sani dan uwa ko ki sani yar uwa, duk mutumin da ke karatun Qur'ani ba tajwidi, sabon Allah yake. Suna faɗa cewa man lam yujawwidil Qur'ana athimun. Duk mutumin da ke karatun Qur'ani babu tajwidi a ciki, athim, sabo yake. Domin akwai guraren da zai riƙa saban Allah. Bari baka misali, aya Allah ya faɗa Qur'ani yana cewa la tarawunnal jahim, tabbas kahurai za ku ga wutar jahim. Kai da ka zo karanta sai ka ce la tarawunnal jahim. A nan gurin kai tsaye ka ta Allah subhanahu wataala, ka ce ba za a gani ba. Allah ya ce za a gani, kai kuma ka ce ba za a gani ba. Menene hukuncin da ta Allah? Kaga ka ta Allah ne ba da gangan ba, kawai ka kareta ne bisa kuskure saboda baka yi tajwidin Qur'ani ba. Haka Allah ya faɗa wata aya ta Alqur'ani, Allah ya ce inna Allah la yastahi an yadriba mathalan ma ba'uda. Kai kuma da ka zo karatu ka ce inna Allah la yastahi, sai ka ƙyale. Idan ka ce la yastahi ka tsaya, ka yi sabo, kamar ka ce Allah ba shi da kuma, ma'azallah. Sai ka kawo ƙarashin ayar sai a ji cewa ma'anar ta cika. To galiban muna irin wannan kurakuran da yawa a cikin Qur'ani. Muna karatun Qur'ani na tsine mana albarka saboda ban mu yi tajwidi ba. Karatun nan annabi ma koya mishi aka. Ina kai bawan Allah dan Nijar, dan Afirka, dan Najeriya, ka ce kai ba za a koya maka ba, za ka karatun tajwidin sa ba. Da haka kowa kare ya daina karatun Qur'ani ba tajwidi, kar ki yarda. Da haka shi yasa muka buɗe wannan dama, duk mai buƙata ga lambobi na insha Allah, kai magana ta WhatsApp. Wanga kuma na sama na Nijar da na rubuta a saman nan domin shiga na kira ne. Kana kira kai da maka karin bayani a saka cikin group ɗin nan. Za mu fara karatu ne cikin wannan watan. An kayyade adadin ɗaliban da ake buƙata. Kar adadin ya cika, dan wana baka shiga ba. Kar adadin ya cika, yar wata baki shiga ba. Ku gaggauta ku taɓa wannan lambobi insha Allah ta hanyar WhatsApp, ku ce a muku karin bayani, ku shiga wannan makaranta insha Allah. Kuma ka yaɗa bidiyon wasu in wasu ma su ji su shiga karatun tajwidi, kai ma ka samu lada.